Abdullahi Umar Ganduje, Abdullahi Umar Ganduje, ai mu alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Amma
ba abin da zamu ce da Allah sai dai godiya. Sabida gashi nan ca suke ba za a bashi ba, ba za a bashi ba. Ai waye Tinubu ne zai koro shi, gashi nan kuma alhamdulillah mun gani Allah ya kai shi ga wannan nasara, ya samu yanzu shine shugaban jam'iyya na APC na ƙasa gaba ɗaya. Yanzu in zai dawo mana cikin jam'iyyar sai ya je ya durƙusa ya gaida Baba Ganduje, sai ya Baba Ganduje ma ya yadda, sannan za a bashi takarda ya sa hannu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke.
Muna so mu ga al'ummar jihar Kano, 'yan APC gaba ɗayan mu, 'yan Gawuna, in Allah ya yarda Gawuna ina nan tafe, yana dab da mu. Sannan kuma ina so in yi kira ga jama'ar local government ɗita Tofa. Akwai san wasu matsaloli da suka faru a baya da kuma matsalar da aka samu. Na ji daɗin wannan abu, alhamdulillahi. Ina mai girma Honorable Nafi Ɗan Galadima, shugaban ƙaramar hukumar Tofa, muna miƙa masa godiya ga jajircewarsa da abubuwan da yake yi na ci gaba. Sannan kuma ina kira ga kwamishina Idris Garba Ungwarimi, kwamishinan Katafila Sarkin Yaƙi, domin in dai aka ce Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado, aka ce Idris Garba Ungwarimi, to in Allah ya yarda magana ta ƙare. Yan amana Ganduje, yan amana gidan Malam Ibrahim Shekarau, muna ganin irin ɗawainiyar da suke yi da mu. Sannan kuma al'ummar jihar Kano, jama'a ta abokanai na sana'ar ɓangaren masu tifa, yau mun ga irin halin da muka tsinci kanmu a ciki. Da kafin ka ɗauko kaya da ƙarami an fare ma waya, an bi ka, za a siye tun daga can. To amma yanzu sai ka ɗauko kaya sawu ɗaya, sai in yana ɗigar ruwa sai ya gama ɗigewa. Babu kasuwa, an zo an rusa kasuwa a jihar Kano.
Kai kana ganin rusau da aka yi domin gyara inda kuka yi gini ba daidai ba ya kawo cikas a kasuwancinku na tifa?
Ai babu zancen inda aka gini ba daidai ba. Ai jama'a da suka gini, ai ba gini suka bisa ka'ida ba. Siya suka mallaka, a gwamnati ta yanyanka musu suka siya, suka gina, suka sa kuɗin su suka siya. To da da ake wannan gine-ginen, alhamdulillahi rabbil alamin, a rana ɗaya mai tifa sai sau 10, sau 8, sau 7. Yanzu in ka je ka ɗauko kaya daga rami, wallahi sai dai ka dinga kiraye kiraye, mai gida ina za a kai ma kaya, ina za a kai ma kaya? Ya ilahi, wannan abu ina za mu sa kanmu? Ga tsadar rayuwa da aka shiga ciki. Dan Allah na annabi, yanzu wannan a ce ka zo ka wuni da sau ɗaya, ga iyali a ƙarƙashin ka, banda yaran kan masu yi maka hidima a cikin motar nan, ban kuma da masu motar in ba taka bace wanda suke jira ka fita ka je ka kawo musu balas, yanzu za ta riƙu ya ilahi? Ai ba zai yiwu ba haka. Wallahi da kana kwari, kana kwarin yashi, za a zo a kira ka a ce ina jiran ka, dan Allah in ka fito za ka min guri kaza, a ce a wallahi an riga ka. Amma yanzu gashi nan in ka je inda muke tsayawa, Samegu ne ko Cala ko Kwana Ungwaggo ko bypass ko Hotoro, gashi nan in ka je za ka ga tifofi a dankare, ba kasuwa, gari ya tsaya, komai ya tsaya. Ya ilahi, wannan gwamnati, ai mu wannan gaskiya kamar Allah ya sauke mu, abun ba a cewa komai, mun faɗa wani yanayi wallahi, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma al'ummar jihar Kano da suka zaɓa su suna ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ai ba wani alhaji, ba magana kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan injiniya Abba Kabir Yusuf, ai abin da izo ai ya rusa mana jihar Kano. Yanzu abin da ba fa aikin ko ɗaya da i har yanzu. To Abdullahi Umar Ganduje, Abdullahi Umar Ganduje, ai mu alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Amma
ba abin da zamu ce da Allah sai dai godiya. Sabida gashi nan ca suke ba za a bashi ba, ba za a bashi ba. Ai waye koro shi? Tinubu ne zai koro shi, gashi nan kuma alhamdulillah mun gani Allah ya kai shi ga wannan nasara, ya samu yanzu shine shugaban jam'iyya na APC na ƙasa gaba ɗaya. Yanzu in zai dawo mana cikin jam'iyyar sai ya je ya durƙusa ya gaida Baba Ganduje, sai ya Baba Ganduje ma ya yadda, sannan za a bashi takarda ya sa hannu. Yanzu ka zo ɓangaren shara, yanzu dan Allah da Annabi, yanzu jihar Kano yanzu take a cikin wani yanayi, shara ga tana akan titi, sai ka taka ta, in ka taka ta wani zai fallasa ma ruwanta, sai ka je ka wanke, in baka wanke ba kayanka ba za su sallah ba. Ya ilahi, lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje shara ba ta faga a jihar Kano. Tun kafin lokacin sanitation in kai, kafin lokacin shara da ake Asabar ɗin ƙarshen wata, an kwashe shara babu. Sai wacce za a ce sanitation ƙarshen wata in ta zo, ita ce wacce aka ɗan tattara aka fito, shine za a ɗan haɗa a kwashe. Wani sa'in ma kafin ƙarfe 9 an saki hanya muna gani. Amma yanzu gashi nan kwata ta toshe, ruwa ambaliya, in aka yi ruwa yan adaidaita sahu, yan ƙananun masu ƙananun motoci, gashi nan motar tana shan ruwa a hanya saboda cushewar magudanan ruwa. Ya ilahi.
Yanzu duk aikin da hukumar kwashe shara take ta jihar Kano gazawa ce a wajen
A sun gaza. In dai akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne, in dai akan wannan ne, sun gaza. Yanzu kai ma kai wa kanka alƙalanci a nan jihar Kano.
Da lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma yanzu, ai kai ma kanka za ka yi ma kanka alƙalanci. Ka san yanzu ai ba a kwashe shara, ga ta nan ko ina an ka duba bakin kwata, ga ta nan an zuba shara.
Mutane suna cewa yaushe Gawunan zai zo ne?
A Gawunan, in Allah yana dab da al'ummar jihar Kano. In Allah yadda, in Allah ya so ya yadda, ba mu ce dole ba, kuma kotu za ta yi hukunci in Allah yadda. In dai abubuwan da muka kai hujjoji da komai da komai da muka kai a kotu, in dai gaskiya ne, to alhamdulillah mu mun nasara. In Allah yadda muna zaton nan da yau ko gobe in Allah yadda za a zo a bayyana, sai kuma mu jira lokacin da za a ba mu dama mu zo mu celebration da mu ba.